Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala man sara ala nahjihim wa ihtada bi hadihim ila yawmiddin, amma ba'd. Yan uwa masu albarka, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, shirin da aka yi mishi take da ni'imar Allah. Muna magana akan ni'ima da Allah tabaraka ta'ala yake ma mutane na haɗa su da mutanen kirki su zama abokansu. A koda yaushe ka yi ƙoƙari ka ƙulla alaƙa da mutanen kirki, saboda duk lokacin da aka ganka da mutanen kirki yana nuna kai ma mutumin kirki ne. Duk lokacin da aka ganka da mutanen banza yana nuna kai ma ba mutumin arziki ba ne. Almar ila tas'al wasal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqaran yaktadi. Idan kana son ka gane ɗabi'ar mutum, kar ka ba kanka wahala kana tambayan meye halin wani, meye halin wani, meye halin wani. Kawai ka kalli abokan shi ya suke. Fa kullu qarinin bil muqarani yaktadi. Aboki kullun tare da abokin shi ke suna kwaikwayon juna. Ar-rajulu ala dini khalilihi. Nabi sallallahu alaihi ya ce mutum halin su ɗaya da abokan shi. Falyanzur ahadukum man yukhalil. In ka tashi abota ka samu wanda zaka yi abota da shi. Haka har tashi alƙiyama abokai suna barranta daga abokansu ne, amma masu tsoron Allah fa kullum suna tare. A duniya nan suna tare saboda suna ma junansu wato tawasi, suna ma junansu wato wasiya da alkhairi. A lahira ma za ka gansu tare, ba sa rabuwa. Allah yana cewa al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Kaga masoya da masoyansu, to a ran tashi alƙiyama duk zaka same su abokan gaban juna ne. Ba sa ma son su haɗu, ba sa son wani abu ya haɗa su, suna gaba da juna. In ya gan shi zai gudu, ba zai yadda su haɗu ba. In ya ga abokin shi zai gudu, ba zai yadda su haɗu ba. Suna gaba da junansu. Illal muttaqin, sai masu tsoron Allah, su kullum suna tare hatta wato a lahira. A duniya nan suna tare, to a lahira ma Allah ba zai raba su ba, saboda sun zauna bisa gaskiya, sun zauna bisa amana. To haka a lahira Allah tabaraka ta'ala zai kwaranye musu tsoron da firgicin lahira gaba ɗaya. Ga suna cikin aminci, suna cikin jin daɗi. Amma wanda ba musulmi ba fa, su kuwa suna cikin tashin hankali. Duk abota da suke ciki da soyayya da suke ciki a ranar kiyama za ga ba wannan soyayyan ta ƙare. Wala yasalu hamimun hamiman. Ranar lahira za ka ga aboki ko masoyi ba ma ya tambaya akan abokin shi ko masoyin shi, saboda zai iya yiwa akwai wani rashin gaskiya da ya taɓa ruwa tsakaninsu. Ƙila ɗaya ya ja ɗaya sun yi zunubi, sun saba ma Allah. To wanda aka tura ya yi zunubin ba zai so ya ga wanda ya ziga shi zunubin ba, wanda ya zigin ya zunubin shi ma ba zai so ya ga wanda ya ziga shi zunubin ba. Suna gudun juna. Amma masu tsoron Allah fa kullum suna tare. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka yi abota da mutanen ƙwarai, kuma kasancewanka tare da mutanen ƙwarai alkhairi ne, ni'ima ce cikin ni'imomin Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ba kowa yake samun wannan ba. Kasancewanka na ƙwarai, mugun mutum ba zai taɓa ƙoƙarin ya matso kusa da kai ba. Abin da nake nufi, kai ma ka yi ƙoƙari ka zama na ƙwarai. In ka zama na ƙwarai, ka zama mutumin kirki, to mugu zai ringa jin tsoronka, zai guje ka, ba zai da kai abota ba. Za ka duk abokanka mutanen ƙwarai ne, sai ku rinƙa ma junanku wasici da alkhairi, ku rinƙa ma junanku umarni da kyakkyawa, Kuna ma junanku hani daga mummuna, kuma a ran tashi alƙiyama Allah ya tashe ku tare, ya haɗa ku ɗaya kuma ya haɗa ku a wuri ɗaya. Wallahu alam. Wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.